يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Your Excellency, the Governor of Katsina State, my brother Malam Dikko Umar Radda, PhD, CON. Your Excellency, the Deputy Governor of Katsina State, Malam Faruk Lawal. Sai kuma babanmu mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Abdulmu'min Kabir Usman CFR. Sai amini na na gaba, Right Honorable Speaker Alhaji Nasiru Yahaya, sakatare na jihar Katsina, wanda jiya shi ya yi tattaki ya tarbe ni cikin karramawa, kuma ya tabbatar na shiga masauki na lafiya kuma na ci abinci da na iso. Bai dace na manta da mai tarbana ba, shine sakataren gwamnatin jiha, Alhaji Abdullahi Garba Faskari. A commissioners da ke wannan wuri, manyan ma'aikata na gwamnati, kan na manta da kuma members na National Assembly da ke tare da speaker, da kuma jagorori daga judiciary as well, da kuma manya-manyan malamai na addini da ke wannan wuri, malamanmu na addinin Musulunci, manya-manyan 'yan siyasa da ke wannan wuri, sauran sarakuna da suka raka ko suka dafa wa mai martaba baya, matasa da 'yan mata da dukkan 'yan jihar Katsina da kuma dukkan mazauna jihar Katsina, da mu ma da muke da alaka da jihar Katsina, duka ina mana sallama irin wacce Allah Ta'ala ya karantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai roƙon amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata gare ku da gare mu gaba ɗaya. Yau mun taro don waiwaye adon tafiya na cikan jihar Katsina shekara 37 daga 23 ga watan Satumba shekara ta 1987 zuwa yau 23 ga wannan wata shekara ta 2024. A bisa ga irgen Bature, jihar Katsina ta cika daidai shekara 37. In kuma zan takaita na ce ta cika kwana 13,544 da samun jiha. A tarihin jihar Katsina, kamar yadda na fara faɗa a taro na safe da aka yi na matasa da harshen Turanci, cewa tarihin jihar Katsina wannan celebration ne da commemoration kawai na samun jiha, amma historically idan mutum ya bi tarihin jihar Katsina, akalla ya kai shekara 4,000. Evidences na archaeological abubuwa sun tabbatar da an samu shaidan zaman ɗan adam a wannan wuri da muke magana, a wannan ɓangare da ake cewa jihar Katsina, akalla shekara 4,000 da suka wuce. Kana iya cewa kusan shekara 2,000 gabanin ma Annabi Isa alaihi salam. Wannan ke bayyana mana tarihin ya daɗe. Gina gari mai suna jiha ta Katsina, akalla kana iya cewa ya kai shekara 913, lokacin da Malam Muhammad Korau ya fara kafa wannan gari din da sunan sanya wannan suna din. Don haka idan muka ɗauki tarihi jihar Katsina, ba wai tarihi ne ƙarami ba, kuma na cikin manyan garuruwa a West Africa da suka yi fice tun a tarihi a ɓangaren ilimin addini.
A ɓangaren ilimin zamani da kuma a ɓangaren kasuwanci. A ɓangaren ilimin addini, idan muka ɗauka kusan wajen tun 16th century, bayan karyewa na Timbuktu da ke Mali, babu wani gari da ya ɗauki nauyin Islamic scholarship a duk West Africa gaban garin Katsina. Kusan gaba ɗaya sai zama dukkan ilimi da ke Timbuktu da malamai da ke can, cikin hukuncin Allah sai ya dawo kaman an dawo da shi garin Katsina ne an ajiye. Wannan magana da muke, akalla sama da shekara 500 da suka wuce. A ɓangaren karatu na zamani, the first notable Nigerian da ya zama mathematician da ya fice a tarihi daga jihar Katsina yake, wanda ya yi rubuce-rubuce da dama, har ɗaya daga cikin tsofin jami'o'i na farko a duniya shine University of Azhar, sun buga takaddunsa da harshen Larabci da ya akan mathematics, shine Muhammad ibn Muhammad al-Fullati al-Kishnawi. Yana da rubuce-rubuce da dama a mathematics, wanda a tarihin Najeriya kusan ba a samu wani masanin lissafi da ya rigaye shi ba. Shi ma daga wannan wurin Allah Ta'ala ya tayar da shi. A ɓangare na kasuwanci, sama da shekara 600 ko 700 akan taso daga ƙasa irin ta Tunisia da Algeria a zo har garin Katsina don yin kasuwanci, kuma ana zuwa sayan kayan da ake sarrafawa da hannu, irin kamar jakakkuna na fata na mata, takalma da ake yi da makamantansu. Wannan ke bayyana mana ashe taronmu a nan na shekara 37 kawai mukan yi commemoration ne na samun jiha bisa ga tsarin Najeriya, amma in dai tarihi ne mai tsawo, to za mu kafi shekara 4,000 ko kuma mu koma akalla shekara 913. Dukkan magabata da suka kafa wannan gari, suka karantar da addini, suka karantar da sana'o'i, waɗanda suka ba da gudumawa da waɗanda suka yi sarauta, muna roƙon Allah duka Allah ya gafarta musu. Babu dama mu yi maganan alherin gari da alkhairinsa ba mu tuna wanda suka ba da lokacinsu da iliminsu da jininsu garin ya kafu ba. Babu garin da ke kafuwa da kansa. Shi yasa magabata sukan ce duk wanda bai san tarihi ba, to zai waye gari bai san yau ɗinsa da zai gina a kan jiya ba, kuma bayi da wani tsari ne da zai tsara gobensa. Wannan ke bayyanawa iya da muhimmanci mu riƙa kiyaye tarihi. Baya ga haka, ni kaina a ƙashin kaina, wasu daga cikin kakanninmu sama da shekara 600, 700, 800 da suka haddace Ƙur'ani sun rayu a wannan gari. Wasu ma a nan aka haife su, kaman garin Rimaye, garin Musawa da makamantansu. Tarihinmu baya cika sai an taɓo kakannin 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 kakanninmu wanda Allah Ta'ala ya tada su a wannan wuri, kuma marubuta Ƙur'ani ne. Ɗaya daga cikinsu yana wurin ya rubuta Ƙur'ani shekara ɗarurruka da suka wuce. Da ƙur'aninsa ya je Kanem Borno lokacin tana daula, empire mai zaman kanta, sarki na wancan lokacin ko kuma mai na wancan lokacin, sanda ya sa a nemo shiga wane ne wannan marubucin Ƙur'ani din, bai tsammanin akwai wanda zai competing da su a wancan lokacin a rubuta Ƙur'ani. So kula ga wannan yake bayyana cewa mu ma daga cikin kakannin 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 kakanninmu da dama sun rayu a nan, sun karantar a nan, sun yi karatu a nan. So kula ga wannan, ashe jihar Katsina idan na ce nima a gida nake, ai ban yi laifi ba. A gaba na gaba da zan ƙara magana kuma shine godiya zuwa ga 'yan Katsina. Har ga Allah, ni kaina tarihi na ba zai cika ba a duniya sai an tuno alkhairin da Katsinawa suka mini a rayuwata. Mai iya yiwuwa ne in aka cire wannan a tarihi kuma Allah bai sa ya faru ba, da watakila ni da nake nan ba ni ne a nan ɗin ba. Mutane akalla guda uku da ba zan manta da su ba a wannan wuri daga jihar Katsina. Na farko akwai malaminmu a jami'a lokacin da muke karatu na digiri, Professor Awwal Mansur Bindawa. A Gabna Malam Dikko Radda zai tuna shi. Mai iya yiwa dattijo ne a yanzu, mai iya yiwa ya karantar da gwamna don faculty ɗaya suke, shi ya ma karantar da shi.
Lokacin da na kammala jami'a na tafi, shi da makamantansa irin su Alhaji Ali Daiba, Professor Ladan Shehu marigayi, su Dr. Abubakar, su suka yi meeting, suka ce wannan bawan Allah da ya tafi yake yin mentoring matasa, yake karantarwa a masallaci, yake activities na kaza da kaza, in ya tafi, tafiyarsa ya bar vacuum, ya dace a dawo da shi. Shi ne ya fara zuwa ya samu vice chancellor mu, Abubakar Sani Sambo, Professor Abubakar Sani Sambo, ya ce ina ga ya dace a dawo da Malam Isa Ali Ibrahim. Professor Sambo ya ce ya amince, wannan is an excellent idea, a yi processing employment letter nasa da gaggawa. Ya kira ni a waya, idan zan tuna, a first week na January 20 2003, 4 ga watan January. Ya kiran a waya ya ce mini zan dawo jami'a. Na ce me? Ya ce da aiki da karantarwa. Na ce masa, malam, don malam muke addressing, Professor Awwal Mansur Bindawa, na ce malam, umarni kake bani ko shawara ne kake nema? Sai ya ce me bambanci? Na ce in shawara ne, maybe ina da ja, idan kuma umarni ne, a matsayinku na elders ɗinmu sai mu ce sami'ina wa ata'ana, sai mu yi biyayya. Sai ya murmushi, sai ya ce to umarni ne. A wannan watan January 2003 na fara aiki a jami'a ta Bauchi. Su suka haɗa kai, kuma shi ya jagoranci jama'ar da suka dawo da ni. Bayan na dawo, gabanin tafiya ina ɗalibi yana limancin Juma'a, ni ne na'ibinsa, kuma ni nake limancin khams salawat. Ina dawowa da aka ɗauken aiki, sai ya yi resigning daga limanci, sai ya koma na'ibi na, kuma ya gabatar da ni, ni na zama liman. Wanda ya san yadda wasu malamai suka ɗauki limanci, ko kuma wasu daga cikin 'yan uwanmu almajirai ke da ciwo a zuciya da bai ma so ya yi tafiya don kada na'ibi ya yi limanci, amma wani mutum dattijo ya haƙura da limanci, ya mai da kai liman kana na'ibi, shi ya koma na'ibi ya zauna. Ai jama'a, ka san kwatanta yin don Allah ya kai iyaka a wurin nan. In ba haka ba, haka ba zai yiwu ba. To kusan dukkan career da mutum ya yi building a ATBU, shekara 10 na bar wurin na tafi Madina, wannan shine foundation. Inda ba a yi haka ba, da watakila ban je wurin ba. Na je na zauna na yi as a programmer, graduate assistant, assistant lecturer, lecturer 2, lecturer 1. A 2014 na tafi Madina a matsayin senior lecturer ranking. Amma duk wannan a Bauchi ne, kuma shine da ya jagoranci jama'ar da suka zama sanadin wannan. Kaga ba zan manta da jihar Katsina ba. Na biyu, idan zan tuna lokacin da marigayi shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa yake shugabanci, ina da kyakkyawar alaka da shi da iyalansa. Lokacin da Allah Ta'ala ya sa ya yi jinya wacce take jinyar ajali, a dukkan Najeriya da duk adadin jama'a kusan miliyan 200 a lokacin, babu wanda aka yi wa kara aka nemo ya zo ya gan shi bayi da lafiya, ni aka fara kira duk Najeriya. In akwai Malam Isa Caranci, na gan shi a nan. Ran da na iso Abuja, shi aka turo da mota ya ɗauke ni. Da na zo Abuja sai muka yi shawara, na ce akwai jama'ar da bai dace ni kaɗai na ji in ga mara lafiya ba. Sai na kira Dr. Dotti Ahmad marigayi daga Kano, sai ya ce zai taho Abuja amma a ƙara mutane biyu. Sai na ce to za mu ƙara Sheikh Yakubu Musa Katsina. Sai ya ce a ƙara da limamin babban masallacin Abuja, Malam Musa Imam. Sai muka kira su a waya, muka ce mu zo Abuja. Muka zo muka haɗu, muka je muka gan shi, muka masa addu'a. Bayan mun fito, Allah ya kaddara ciwo ne na ajali. Addu'ar da muka masa, Manzon Allah ya ce in dai ba ciwon ajali ba ne aka yi wa ɗan adam wannan addu'a, Allah zai tada shi. To amma da yake ciwon ajali ne, Allah bai tada shi ba. Har ga Allah, kusan shi marigayi Umar Musa Yar'adua shine kusan babban dalilin tafiya na United Kingdom don yin PhD a computer science. Kaga ba zan iya mantawa da wannan ba. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Mahaifiyarsa da ta rasu kwanan nan, ita ma Allah ya gafarta mata, ya ji kanta. Zuriyarsa Allah ya ƙara mata albarka. Na uku shine mai gidana, President Muhammadu Buhari. Na kammala karatu a UK, na tafi Madina ina karantarwa. A February 2016, shigowansa na farko Saudiya bayan zama shugaban ƙasa, aka gaya mun yana zai shigo Madina ya yi ziyara ya wuce umura, ya umurci na zo na gan shi. Na yi magana da shi, yana shigowa Madina na zo na gan shi. Ya tafi da sarakuna iyayenmu da dama.
A wannan tafiya ɗin da ya yi, mai iya yiwa masu mai martaba duka suna tare da shi. Bayan ya sauka, na je na gan shi a February, muka gaisa. Ya cire wani ɗan kuɗi a estacode, ya ce a ba wa yara a gida, sannan in ka fita ka jira. Bayan na karɓa na fita na jira, sai ya turo saƙo cewa na ba da CV na. Ban san me yake nufi ba, bai shawarce ni ba. Bayan ya karɓi CV na a February, March, April, May, June, July, August, September, on 26 sai na ji sunana, ya yi appointing ɗina a matsayin Director General na National Information Technology Development Agency. Ban san wani abu ba, sai announcement kawai na ji. Baya ga wannan, a cikin watan July 2019 ina London Business School, ina attending wani course again. Mai iya kawai na fito break, na kunna waya, sai ina ga messages. Ina going through, sai ga congratulatory messages a addu'a. Ban san me ke faruwa ba. A can sai na ga nomination na ministers. Ina going through, sai na ga sunana. Ban sani ba, bai shawarce ni ba, babu wani wanda na sani da ya je ya ce a sawa ne. A ƙashin kansa ya rubuta sunana, ya ce na yi nominating ɗinka. Bayan ya yi, a sallah da na je gaishe, in ce, "Ranka da ni ban sani ba." Sai ya ce, "Na ɗauka ka manta da ni." Sai ya ce, "Mutum yana mantawa da masoyinsa ne?" To, waɗannan al'amura ga baki ɗaya 'yan jihar Katsina ne suka mini in person. Mai martaba sarki, muna godiya, muna godiya. Allah ya ƙara wa wannan gari da wannan jiha albarka. Inda zan ci gaba kuma ba za su kare ba. Shi Malam Dikko Raɗɗa gwamna, muna tare shekara 29, ba yanzu ba. Tun haɗuwar mu a jami'a, yana gaba da ni, ina bayansa, amma tun a lokacin muna da alaƙa kyakkyawa. Wannan shekarun har yayi ciyaman ana tare. Ya ma yi aikin banki, ya yi ciyaman, ya zo aka bashi chief of staff, ya koma DG SMEDAN. Yana DG SMEDAN, ina DG ni da makwabtan juna muke. Har kuma Allah Ta'ala ya kaddara aka zaɓe shi a gwamnan jihar Katsina. Muna godiya Katsinawa da mana kara da aka yi aka zaɓi dan uwanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara maimaitawa, kuma Allah Ta'ala ya sa likafa ta ja gaba a yi tayi, kuma Allah Ta'ala ya sa lahirar ta mafi duniyar gaba ɗaya. Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Maudu'in da aka ban magana da Hausa shine riƙon amana. A Turance an kira shi da "The Essentiality of Trust in Public Office". Har ga Allah, wannan maudu'i ne mai matukar muhimmanci, kuma wannan yake ƙara bayyana kyakkyawar manufar abokina Gwamna Dikko Raɗɗa. In ba wanda ke bukatan kyakkyawan manufa ba, letar gayyata na daga gidan gwamnati aka yi signing. SSG ya tura takardar farko. Mafiya yawan masu mulki ba su ma sha'awan a musu maganan amana gaba gare su, amma gwamna ya zo ya zauna, deputy gwamna ya zauna, speaker ya zauna, kwamishinoni suka zauna, gabanin nan members na State Assembly suka zauna, iyayenmu sarakuna suka zauna, kuma aka ce a tunatar akan riƙon amana. Ba ni na zaɓi maudu'i ɗin ba. Har ga Allah, in public office sai wanda ya shirya ne kuma yake buƙatan yin gyara yake gayyata a tunatar da shi da ma'aikatansa akan amanar da Allah Ta'ala ya ɗora musu. Amana tana da nauyi. Allah Ta'ala ya kira amana a Ƙur'ani aƙalla a wurare guda 10 ne. Daga ciki, saboda nauyin amana da Allah ya halicce ta, ya ɗora amana a kan sammai, suka ce ba za mu iya ɗauka ba. Ya ɗora a kan ƙasai, suka ce ba za mu iya ɗauka ba. Ya ɗora a kan duwatsu, suka ce ba za su iya ba. Ɗan adam kuma ya tari aradu da ka, ya ce, "Allah, ba mu za mu ɗauka." Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula, a cikin Suratul Ahzab aya ta 72. Sai ɗan adam ya ɗauki wannan amana. Ma'anar amana, kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi yake faɗa a tafsirinsa a mujalladi na 19, namba na 203 zuwa 205, ya ce hakikanin amana ƙarƙashin wannan aya shine ababe na farko da Allah ya ɗora mana na tsakaninmu da shi na mu bauta masa. Na biyu, Responsibilities na iyalanmu da Allah ya ɗora, mata da 'ya'ya, cewa dole mu kula da iliminsu, tarbiyyarsu, abincinsu da makamantansu. Na uku, ga wanda ke da madafu na iko kuma, dukkan nauyin al'umma da Allah ya ɗora a kansa na cinsu ko shansu ko securitinsu ko kiwon lafiyansu ko tsarin iliminsu ko kasuwanninsu ko abin da ya kama da wannan, dukkan wannan ya shiga cikin amana. A mafiya yawan al'ada, in muka ce amana, tunanin ɗan adam na farko kawai shine akan dukiya. In an ce rikon amana, sai mutum tunanin kuɗin da aka bayar. A'a, amana ta wuce haka. Mafi girman amanar da Allah Ta'ala ya ɗora shine amana ta jini, rayukan al'umma. Wannan yake bayyana maka a ƙur'anance, idan ka kiyaye amanar saving rai ɗan adam ƙwaya ɗaya, a wurin Allah kaman ka kiyaye al'umma ce ga baki ɗaya, kamar yadda yake Ma'ida aya ta 34. Idan kuma ka halakar da rai ɗaya, kaman ka halakar da al'umma ne ga baki ɗaya. So don haka amana na farko gabanin aje dukiya, a Musulunci jini yana gaba da dukiya. Shi yasa a hadithan fiyayyen halitta yana magana nauyi, sai kaga ya fara da "Inna dima'akum wa amwalakum", lalle jininku da dukiyoyinku. Ga duk wanda ke da madafa na iko, Allah sai ya tambaye shi amana ta jinin al'umma gabani ya tambaye shi amana na dukiyarsu. Kuma idan muka yi wa constitution kyakkyawar fahimta na Nigeria 1999 as amended is very clear on that. Idan muka duba section 14 na constitution, subsection 2, article B, constitution says the primary purpose of government is the security and welfare of the people. Kaga wannan amanar constitution yake magana, wato babban manufa mafi girma na responsibility da Allah ya ɗorawa shugaba na al'umma shine na farko security nasu. Kaga kenan shine mai protecting jininsu. Na biyu, da welfare nasu. In an ce welfare, bai takaituwa kawai akan jin daɗi. Welfare yana kasuwa akalla gida shida. Na farko akwai security welfare, akwai economic welfare, akwai psychological welfare, akwai physical welfare, akwai political welfare, akwai environmental welfare. Dukkaninsu guda shida sun shiga welfare da constitution ke magana a kai. Security, mutum ya fito a ce yana samun walwala. Na biyu, abin da ya shafi economy, mutum ya zama akwai gurabun ɗaukan aiki, koyar da sana'o'i, buɗe kasuwanni, mai kasuwanci ya je ya yi, akwai gonaki, mai so ya yi noma ya yi, akwai tallafi akan kiwo, mai so ya yi kiwo ya yi. Duk wanda ya shiga. Ya zama akwai tsari na fansho ga wanda ya ritaya, akwai provision in arziki ya wadatar na wanda bai da aikin yi, shine social security welfare. Duka ya shiga ciki, har zuwa psychological welfare, kula da psychology na mutane, physical welfare, well-being nasu, political welfare shine human rights a yi protecting, environmental welfare shine ba su ruwan da za su sha, kula da yanayi irin climate change. Duk waɗannan sun shiga cikin abin da constitution ke magana, the primary purpose of government is the security and welfare of the people. So da haka amana ta farko rayuka, na biyu welfare. Duka waɗannan welfare ɗin sai mun sa su a ciki gabaki ɗaya. Ƙur'ani da ya zo sai ja hankalinmu akan amanonin da Allah ya bamu. Idan mai gida ne akan iyalansa, in ciyaman ne akan talakawar ƙaramar hukuma, idan gwamna ne a jiha, idan shugaban ƙasa ne a ƙasa, idan wakili ne a state assembly ko House of Reps ko Senate, kowa gwargwadon nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora masa. Sai Allah ya ce waɗannan amanoni: "Ya ayyuhal ladina amanu, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim." Cikin Suratul Anfal, aya ta 27 zuwa aya ta 28. Kula ga wannan, sai Allah ya ce amanonin da ya bamu, ya ku masu imani. A nan Allah yana magana da jama'ar da suka yi imani da shi ne, cewa ya ku masu imani, kar ku ci amanar Allah da manzonsa, kar ku ci amanar amanonin da Allah ya baku.
Alhali kun san Allah ya ba ku amana ɗin. Don haka wannan nasiha ce daga wurin Allah cewa gabanin ma a yi magana na dukiya, duk muhimmancinta, rayuka su ne muhimmai. A North West, Allah Ta'ala ya jarrabe mu da North East da fitintunu da dama. Akwai issues na terrorism, akwai na banditry, akwai na kidnapping. A mafiya yawan lokaci result na Allah ne, effort shi yake zama na ɗan adam. Sai ɗan adam da Allah ya bashi amana ya yi effort ɗin 100% a matsayinsa na shugaba, kuma sai ya gurfanar da kansa gaba ga Allah, ya kaskantar da kansa, ya sa wannan effort ɗin ya yi yielding positive result. Ba mu iya achieving komai Allah bai taimake mu ba. Dole sai mun yi reconciling abu biyu: human effort da kuma supplication, addu'a zuwa ga Allah. Waɗannan abubuwa da muke ciki na challenges, wajibi ne ya zama mun yi prioritizing ɗinsu. A state da dama, hatta zuwa gona ya gagari wasu. Gonakin ma in za a je ba a iya zuwa nesa. Shekara 30 ko 40 babu wanda ke tunanin wannan arewacin Najeriya. Ran da muka fara jin labarin wani abu wai kidnapping a rediyo ana yi a kudu, aka fassara da wai garkuwa da mutane, ba ma fahimta a arewa. Fahimta ma ba ka yi a ce wai an sace mutum, wai ana neman kuɗi a biya. Wallahi 40 years, 35 years hankali, 30 years ma hankali baya kamawa. Unfortunately, Allah Ta'ala ya jarrabe mu da shiga wannan hali. We must remain optimistic. Dukkan abin da Allah ya jarrabe mu da shi na barna, barna ba ta tabbata. Najeriya na da kalubale da yawa, but always I remain very optimistic cewa da effort da addu'a da ƙoƙari, insha Allahu Ta'ala, ƙasar mu za ta zama mai nagarta, mai albarka, mai aminci da zaman lafiya. Amma ba addu'a kaɗai ba, mu rika haɗawa da aiki. Duk wanda ke da amana ƙarƙashinsa ya tsaya tukuru ya riƙe wannan amana, ya nemi Allah Ta'ala ya taimake shi akan da kuma alkawari na Allah ne cewa Allah Ta'ala zai taimake shi ɗin. Gaba na gaba akan amana wanda ta shafi ko kaman dukiya, ita ma Allah Ta'ala ya umurce mu akan dukkan abin da aka bayar under your custody na dukiya, ka tabbatar akwai maximum utilization ɗinsa for the benefit of your people, either a local government ne ko a jiha ne ko a ƙasa. Shi yasa Allah Ta'ala yake cewa: "Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl." Suratul Nisa, ayata 58. Kaga a nan Allah Ta'ala ya ce ana umurtanku dukkan amanar da aka baku ku kiyaye amana, kuma ku da amanar zuwa ga ma'abokanta, ku mai da amanar zuwa ga ma'abota wannan amana ɗin. Kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. A wannan ma idan muka duba a tsari na ɗan adam, constitution na Najeriya ya yi providing avenue na kwatanta riƙon amana akan accountability and transparency. For example, in ka ɗauki section 80 of the Nigerian Constitution as amended na 1999, clearly constitution ya yi umarni akan a rika hada kuɗi na ƙasa gaba ɗaya zuwa consolidated account of the federation. A ƙarƙashin wannan wisdom ɗin shine to ensure akwai accountability and transparency. Shine wisdom ɗin hada dukiya wuri ɗaya. Ƙarshen wata sai mu ga ko commissioner na finance da accountant general na jiha sun tafi Abuja, sun je karɓo mana haƙoƙinmu, sun wakilci gwamna. Ba ma ganin wannan? To wannan provision ɗin ne ake bi na ana da consolidated account na federation. So tunda an ce federation bai zama federal government ba, a federation akwai local government, akwai state, sannan kuma akwai federal government. Su ne suka yi forming federation. Kaga wannan shi ma an yi providing platform ne to ensure an rike amana, sannan akwai accountability, sannan akwai transparency. In ka duba section 85 na Nigerian Constitution 1999 as amended, ya ce ya ba da umarnin bude ofishin Auditor General for the Federation, saboda mai a tabbatar civil servants da public servants suna adhering zuwa ga financial regulations, a tabbatar an kiyaye amana. Shi yasa a state muna da state auditor, a jami'a akwai university auditor, A polytechnic akwai polytechnic auditor, a local government akwai auditor, a state akwai auditor, a federal government akwai Office of the Auditor for the Federation. Duka menene manufar? A tabbatar cewa akwai check and balance na amanar nan da aka bayar, an taimaka wa masu ita na dukiya sun yi ƙoƙarin kiyaye ta inda ya dace. Sannan section 175 ya yi establishing abin da ake cewa Code of Conduct Bureau. Shine in za ka shiga gwamnati, ka yi declaring asset da ka mallaka. In ka fita, ka yi declaring. Sai a garan da ka shiga zuwa ran da ka fita, me ya karu? In ƙarin yana da yawa, sai a nemi me justification na a cikin waɗannan shekarun dukiyarka ko kadara ta karu daga kaza ta koma kaza. Shi yasa constitutional requirement ne mu tabbatar da cewa mun yi ƙoƙari complying da wannan Code of Conduct Bureau din. Don menene? Don a tabbatar da riƙon amana. Ɗan adam idan ka bar shi babu regulation, shaidan yana iya misleading. Amma waɗannan abubuwa an sa su a place ne don a taimaka mu tabbatar da amanar da aka ba mu, mun yi ƙoƙarin kiyaye ta yadda ya dace. So idan ka duba constitutionally, akwai provision da ake bamu na a yi ƙoƙarin kiyaye amana wadda take kan waɗanda suke da amana a kai. Sannan mu kuma, idan ba ka da wani amanar da aka baka na ofis, akwai iyalanka. Iyalai su ma amana ne. Dukkaninmu rikon amanar iyalai Allah Ta'ala zai tambaye mu gobe kiyama, musamman dalilin aya ta 27 a cikin Suratul Anfal. Allah Ta'ala zai tambaye mu. Gaba na kusa da ƙarshe akan wannan abin da ya shafi rikon amana na dukiya, ga duk wanda ke sha'awan ya yi improving a kai, ina kwadaitar da mu mu shagaltu da karanta tarihin magabata, tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ga yadda ya demonstrating riƙon amana a rayuwarsa, kuma ya nuna tausayi da empathy ga mabiyansa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, a cikin Suratu Tauba aya ta 128. Wannan a fili ya bayyana mana irin tausayi da riƙon amana da jinƙai da yake da shi na sahabbai. In mun karanta tarihi na Sayidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, za mu ga irin riƙon amana da suka yi demonstrating. Kuma ko da an yi challenging ɗinsu akan riƙon amana, they always try to provide clarification: ga abin da ya sa muka yi kaza, ga abin da ya sa muka yi kaza, ga abin da ya sa muka yi kaza. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai ranar da iyalinsa Atika take neman permission, an kawo turare na ganima daga wata ƙasa, cewa ba ni na rabawa, na raba ganima na turare. Sai ce, "Ba zan baki ba." Ta ce, "Na iya raban turare." Ce, "Wallahi ba zan baki ba." Ta ce, "Me dalili?" Ya ce, "Ina tsoron kar ki je kina rabawa, turaren ya taɓa yatsarki, ki je ki shafa turaren a jikinki, gobe kiyama Allah ya tambaye ni cewa iyalina ta shafa turaren talakawa a jikinta ba tare da an raba an bata ba." Wannan ke mai ke bayyana mana irin riƙon amana nasu. Haka idan ka duba shugabancin magabata da dama, irin su Umar bin Abdul Aziz radiyallahu an, al-Khalifatul Khamis, shine na 12, amma akan dawo da shi na biyar saboda irin adalci da riƙon amana da ya demonstrating a lokacin da yake shugabancinsu. A cikin sahabbai akwai wanda suke masu kuɗi, multibillionaire, irin Abdurrahman bin Auf, irin Usman bin Affan radiyallahu anhum. Akwai waɗanda kuma talakawa ne, sun amince su mutu a cikin talauci. Wannan choice ne. Wani zai ce yana so ya nemi kuɗi na halal yayi, daidai ne. Wani zai ce bai so ya mutu ga Allah ya koma iya da dukiya, daidai ne. Choice ne na mutum. Amma dukiya ta halal, in dai ba ta haram ba ne, halal ne. In dai ta halal ne, ba ta haramun ba. Me ke faruwa? Wani daga cikin magabata, Sa'id ibn Amr, sahabbai ne daga cikin sahabbai. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya tura mutane da dama shugabanni, wasu ministers, wasu governors, wasu ambassadors. Da aka tara dukiya ta yi yawa, Sai ya ce a je a kawo masa list ɗin magabata da suke da bukata. Sai aka haɗo list. A cikin list ɗin akwai ministers da suke talakawa, ambassadors talakawa, gwamnoni talakawa, har da speakoki duka, speakers, right honorables kenan ko, su ma talakawa duka a cikin list. Ina so ka kalle ne speaker. Da ya zo yana karantawa, sai ya ga sunan Sa'id ibn Amr. Sai ce, "Wa hadha laysa bi amirikum? Yanzu wannan ba shine shugabanku ba na ƙasa kaza?" Suka ce shine. Yace, "Kuma yana cikin talakawa?" Suka ce, "Wallahi yana ciki." Sayyidina Umar fa baka hatta ballala sha'ara lihiyatihi. Sai fashe da kuka dan tausayi, ya zubar da har ya jika gemunsa. Me ke faruwa? Sai ya ce to, sai ya ɗauki dukiya mai yawa, sai ya ce bai dace mu bar shugabanni a cikin babu ba. Sai ya ce a kai masa. Ana kai masa, ashe shi by choice yake sha'awan zama a talaucin. Ana shiga da ita gidansa, sai yana tafiya da baya yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakhalat ad-dunya fi baiti litufsida akhirati, hallat fitna fi baiti." Yana cewa duniya ta shigo gidana, wallahi za ta bata mini lahirata, ga duniya a gidana. Ya fita ya gudu a gidan, aka ajiye mar dukiyar. Sanda aka faɗa an ajiye, turo talakawa suka ɗauka suka raba ta, da ta ƙare tukunne dawo gidansa ya zauna. Shi wannan ya zaɓi talauci ne by choice. Amma yadda na faɗa, dukiya ta halal, in dai da halal aka nema, ya halatta a neme ta. Saboda me? Saboda shi ma addini yana buƙatan dukiya gabanin ya ci gaba. Akwai ciyarwa, akwai gina makarantu, akwai rijiyoyi, akwai borehole. Kula ga wannan. Yanzu akwai abu na ƙarshe da zan faɗa, shine kissa ta wani mutum, Sheikh Abdulrahman Arrajihi. Na yi rubutu a kansa kamar shekara 12 da suka wuce. Yana Saudi Arabia, yana cikin most richest mutane. In fact, outside royal family, shi ya fi kowa kuɗi a Saudi Arabia. A 2011, da shekara ya kai kamar shekara 80, sai ce shi bai so ya koma zuwa ga Allah da komai. Kuma ya fara neman kuɗi tun daga babu ne. Yana tafiya da kafa, yana zuwa kan boda, yana taran masu zuwa umura da hajji akan raƙuma, iya nuna musu hanyar Makka, suna bashi taro da sisi. Ya tara iyalansa, ya ce kowa ya faɗa abin da yake bukata. Suka gaya mar komai da suke bukata. Duk abin da ya ba su bai wuce 27% ba a dukiyar. More than 70% na dukiyar sai establishing foundation, sai mika dukkan kuɗin ga foundation, ya ce ya ba da shi fi sabilillahi. Ya zo duniya bai da komai, yana sha'awa ya koma ga Allah bai da komai. Kudin da ya bayar, in dai wai a quantity ne ba quality ba, tun daga zamanin sahabbai ba a ga wani mutum da a tarihi ya ɗauki dukiya ta halal da ake mar zaton alheri ya bayar fi sabilillah irinsa ba. Kudin da ya bayar, in an yi lissafi a dala a wancan lokacin, da kuma property da ya bayar da investment da ya bayar, ya haura 30 billion USD ya bayar. Shine mai Alwataniya Farm, gona ce wadda duk Saudiya ba kamanta. Mafiya yawan dabbobi da ake ci daga nan ake samu. Yana da Arrajihi University of Science and Technology, tana garin su Bukhairiya, ya ba da ita ga baki ɗayanta. Shi ya samar da Arrajihi Bank ga baki ɗaya, ya ba da dukkan shares ɗinsa na Arrajihi Bank fi sabilillahi. Abinda nake nufi na wannan, riƙon amana bai hana a nemi dukiyar halal, don addini baya yiwa a ce kowa bai da shi. Mu nisanci haramun, mu riƙe amana, amma mu nemi dukiyar halal don mu taimaki al'umma da addini, gobe kiyama mu shiga aljanna. Allah Ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana riƙon amana tsakanin iyalanmu da dukkan madafun iko da ake ba mu amana daga lokaci zuwa lokaci. Gwamna da ya zaɓi wannan maudu'i, da shi da mukarrabansa, Allah ya ƙara musu riƙon amana. Allah Ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah raya jihar Katsina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka mana da alkhairi.